Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abin da Allah ya tanada ga wanda ya raya daren Lailatul Qadari. Kotu da ya akan ce gidan bankashi, za ku ji yadda wani ɓarawon agwagi ya fuskanci hukuncin ɗaurin watanni 3 tare da bulala 20 la'ada waje, bisa samunsa da laifin satar wasu turan agwagi gabanin sallah. Masu azancin magana dai kan ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sai kura. Za ku ji yadda wata zuƙeƙiyar budurwa ta yi tutsu a yayin aurenta, inda ta fasa auren saurayin nata ta zaɓi kare. Muna nan tafa da rahoto na musamman akan watan Ramadana, musamman goman ƙarshe da ma yadda mage ke rayuwa a cikin jama'a. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Ga mai raba ayyuka ya shigo, masani kan ayyuka ya ɗago.
Gwamnan Kano
Kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano kuma Nura Ma'aji Sumaila a kai ziyara ta ganewa idanunsa ayyukan gwamnatin Kano don bin ka'idodi da tantance nagartarsu don sauke nauyi da amana da gwamnatin ta ɗora masa. Halattaccen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan sabuwar shekara da muke ciki ya ce da yaddan mai duka a ƙwaryar birnin Kano da kewaye har ma da ƙananan hukumomi 44 sai ya sake tasawirarsu yadda za su yi daidai da sauran birane na zamani na duniya da take tafe da shi. Kwamishinan ma'aikatar bibiya yana kira ga ɗaukacin al'ummar ƙananan hukumomi 44 da su zuba ido a irin ayyukan da gwamnati take musu a ƙananan hukumominsu na ginin hanyoyi da gyaran makarantu, asibitoci da gina kotuna da dai sauransu, da su duba su ga inganci, in ba inganci su sanar da ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano. Gwamnati ba za ta lamunci rashin ingancin aiki ba. Kwamar Nura Ma'aji Sumaila yana fatan al'ummar wannan jiha tamu mai albarka za a dukufa da addu'o'i a cikin wannan wata na azumi mai daraja ga gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf don ci gaba da samun ɗimbin nasarori a ci gaba da aiwatar da ayyuka a faɗin wannan jiha tamu ta Kano. Wannan sako ne daga kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Kwamar Nura Ma'aji Sumaila.
Sai Abba K Yusuf wane rago, da shi da kwamarat to gwamnati ta ɗago.
Ga wani saƙon tunasarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar, da fatan al'umma za a yi amfani da wannan dama domin rabauta da ladan da Allah Subhanahu wata'ala yake rabauta bayansa.
Ramadana yana da lokuta guda 90 da ake yin addu'a a cikinsu, kuma duk addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin sahur guda 30. Duk lokacin sahur ɗin nan kai addu'a ba a dawowa da ita. Kana da lokacin buɗe baki guda 30. Duk lokacin buɗe bakin nan ba a mai da addu'a. Kana da tsakan yin azumi, kana cikin yin azumi bakinka bai ci komai ɗin nan ba, bai sha komai ba, in kai addu'a Allah ba ya maido da ita. To waɗannan lokuta guda 30 sau uku lokuta ne da zaka mai da hankali bayan sauran lokuta ga su nan buɗe, amma waɗannan na musamman ne.
Wannan saƙo ne na tunatarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Pharmacist Sagir Usman Abubakar.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantina da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana abin da Allah ya tanada ga wanda ya raya daren Lailatul Qadari. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rane haɗa mana.
A hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya tsaya dairan Lailatul Qadari, wato ya raya shi da salloli da ibadu, yana mai imani dan neman lada, an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Allah ka ba mu ikon raya daren Lailatul Qadar da ibadu, domin muna so Allah ya gafarta mana zunubanmu. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku abu ɗaya tal da zai sa azuminka na Ramadan ya makale tsakanin sama da ƙasa. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada, ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa kotun shari'ar Islama da ke zamanta a unguwar Ɗanbare, bisa jagorancin mai shari'a Malam Munzali Idris Gwadabe, Talatar nan ce aka gurfanar da matashin nan mai suna Musa Garba, ɗan asalin jihar Bauchin Yakubu, bisa zarginsa da laifin gwada tsayin hannunsa akan wasu agwagi can a unguwar Gurin Gawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. A yayin zaman kotun na Talatar nan da yi, Musa Garban ya amsa laifin sace agwagin, inda nan take kuma ya roƙi kotun da ta dubi Allah da ma'aiki ta yi masa sassauci, tunda dai wannan ne karan farko da ya ce yau ta tilasta masa aikata laifin na sata. Mai shari'a Malam Munzali Idris Gwadabe ya samu matashin da laifin, kana kuma ya karɓi roƙon nasa na neman sassauci. Nan take kuma ya ɗaure shi tsawon watanni 3 ko kuma zaɓin biyan tarar ₦30,000. Bugu da ƙari kuma alƙalin ya umarci a tsala masa bulala a har guda 20 la'ada waje, domin zama izina ga ɓarayin agwagi da ma sauran kaji, inda kuma kotun ta hore shi da ya zama mutumin kirki idan har ya kammala wancan zama. To wannan kenan. To a daidai lokacin da wancan matashi ya karɓi bulala 20 da kuma zaman gidan gyaran hali na watanni 3 bisa satar agwagin. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa zauren majalisar dattijan ƙasar nan, da alama dai zargin da ake yi wa dakatacciyar sanatan nan mai tashe, Sanata Natasha, na karɓar wasu zunzurutun kuɗi a hannun shugaban majalisar dattawan ƙasar nan ya bar baya da ƙura. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Naja'atu Idris Sabon Sara na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Idan za a tuna dai, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, mai wakiltar mazaɓar Kogi ta Tsakiya a zauren Majalisar Dattijan ƙasar nan, ta fuskanci fushin jagorancin majalisar ne bayan da ta yi wani zargi akan shugaban majalisar, Sanata Akpabio. Sai dai a wata sabuwa da ta ɓullo kuma, Sanata Natasha ta ƙaryata zargin da ake yi mata cewa ta karɓi zunzurutun kuɗi har miliyan 500 daga hannun shugaban majalisar dattawan, tana mai cewa batun shifcin gizo ne kawai, inda kuma ta ce an ƙirƙiri zancen ne kawai domin a ɓata mata suna a idon duniya. Kana kuma ta yi kira ga hukumomi kan su kame duk wanda ke yaɗa batun da ba shi da tushe bare makama, tana mai cewa komai daren daɗewa tilas ne gaskiya ta yi halinta. Naja'atu Idris Sabon Sara, Taskar Labarai.
To Allah ya daidaita tsakani. To bari kuma mu dubi rahoton nan na mazan jiya wanda ya saba zuwa a kowane mako da takaitaccen tarihin guda cikin shugabannin ƙasar nan, tare da wakiliyar Taska Fatima Alƙasim Nuraini.
Shi dai marigayi Janar Murtala Muhammad Ramat an haife shi a ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar 1938 a cikin birnin Kano. Ya kuma yi karatu a kwalejin Barewa da ke garin Zaria. A shekarar 1959 ya shiga aikin soja, inda ya yi karatu a makarantar sojoji ta Royal Military Academy Sandhurst da ke Birtaniya. Janar Murtala ya samu muƙamin Laftanar a shekarar 1961 gabanin Dawowarsa gida Najeriya a shekarar 1962, ya je rangadi a ƙasar Congo a matsayin wakilin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai a shekarar 1964 aka ba wa marigayi Murtala muƙamin manjo na wucin gadi bayan da aka bashi ragamar kula da sashin sadarwa a helkwatar rundunar soja da ke Kaduna. Janar Murtala ya koma Legas inda ya zauna tare da kawunsa a lokacin da aka bashi ministan tsaro, kuma ya kasance a jihar Legas har lokacin da aka yi juyin mulki na farko a shekarar 1966. Shugaban ƙasa Manjo Janar Aguiyi Ironsi ya ƙara masa matsayin zuwa Laftanar Kanal, ko da yake shi ma a matsayi na wucin gadi ne a shekarar 1966. Bayan juyin mulki na farko sau uku, Janar Murtala ke neman haɗin kan sojojin Arewa da ke Legas domin a yi juyin mulki na biyu, amma wannan yunƙuri bai yi nasara ba bisa raba wasu sojoji da aka yi a Abeokuta. Janar Murtala Ramat Muhammad ya taka rawar gani a yaƙin basasa da aka yi a shekarar 1967 a lokacin da Laftanar Janar Ojukwu ke neman ɓalle yankin Biafra da ke Najeriya. Yana matsayin birgediya ne sojojin da suka yi juyin mulki na uku suka naɗa shi a matsayin shugaban ƙasa a watan Janairun 1976. Aka ƙara masa girma zuwa janar mai anini huɗu. Har ila yau ne Janar Murtala ya ƙirƙiro da sabbin jihohi bakwai, ya kuma bayyana buƙatar maida babban birnin tarayya zuwa Abuja da kuma alkawarin miƙa mulki ga hannun fararen hula a shekarar 1979. To masu iya magana kan ce kana naka Allah na nashi. A ranar 13 ga watan Fabrairu sojoji ƙarƙashin jagorancin Dimka suka yi yunƙurin kifar da gwamnatinsa, yunƙurin da bai nasara ba, illa dai kashe-kashen da aka yi har ya yi sanadiyar mutuwar Janar Murtala Ramat Muhammad. Fatan taska Allah ya ji kan mazan jiya. Fatima Alkasim Nureni Gwammaja a taskar labarai.
To Fatima, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya ji ƙan Janar Murtala Ramat Muhammad, ya sa aljanna makoma. A daidai lokacin da watan Ramadana ke ban kwana da al'ummar musulmi, wasu cikin al'ummar na da mabambanta ra'ayi dangane da murna ko akasin haka na tafiyar watan mai falala. Zainab Kamal Ibrahim na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Tarihi dai ya bayyana yadda magabata na ƙwarai ke cike da murna tare da farin cikin zuwan azumin Ramadan mai cike da falala, inda kuma sukan dage da ibada tuƙuru don ganin sun amfana da gwaggwaɓar lada da Allah Subhanahu wata'ala ya tanada. To sai dai da yake da yawa cikin al'ummar wannan zamani na gudanar da azumin ne don tilas, yayin da wasu ke ƙagara da azumin ya wuce don sa huta da yunwa da ƙishirwa. Bisa haka ne yasa taska ta ji mabambantan ra'ayoyin al'umma dangane da ibadar azumin da ke gab da shuɗewa.
Gaskiya ba mu gaji da ibadar ba. Kin ga ai watan Ramadan kwana 30 ne, wani wata lokacin ma yana yin 29. To kin ga ba za ka so irin ranakun da zamana kana kusanci da Allah sai za ka ya ƙare ba, gaskiya ne ba na.
Abun da yasa na ce haka, ko akwai Ramadan ko ba Ramadan, idan kana son ibada za ka yi ibada. Kawai Ramadan yana motivating ɗin mutum ne ibada. Idan Ramadan ya tafi ba damuwa, za mu ci da safe da rana da daddare duka, alhamdulillahi dai.
Eh to gaskiya ba na so Ramadan ya tafi saboda falalolin da ke cikin watan suna da yawa. Ko da bayan Ramadan mutum zai iya ci gaba da tahajjud, zai iya ci gaba da ibada ya ce kamata, amma da shi kanshi watan yana da nashi falalolin. So mutum in ya ƙara ƙaimi wa ibada, hakan na zama kamar wani bonus ga al'ummar musulmai.
Fatan taska dai Allah ya sa muna daga cikin 'yantattun bayi. Zainab Kamal Ibrahim a taskar labarai.
To har yanzu dai muna batun na azumi da yake ci gaba da tattara kayansa. Wakiliyar taska Hafsat Muhammad Anas ta haɗa mana wannan rahoto dangane da tafiyar azumin na watan Ramadana.
Ko da yake dai wasu cikin malamai sun raba watan Ramadana gida uku, inda sukan ce goman farko na ɗauke da rahama, ta biyu kuma na ɗauke da gafara, yayin da goma ta uku ke ɗauke da 'yanta 'yan adam daga shiga wuta domin rabauta da shiga aljanna. Sai dai kuma kasancewar wasu cikin al'ummar musulmi kan raya daren 21 har zuwa ƙarshen azumi domin neman rabauta daga Allah Subhanahu wa ta'ala. A gefe guda kuma wani Abin takaicin shine yadda ake zargin wasu ɓata gari kan amfani da lokacin sallar tahajjud wajen aikata laifuka, yayin da wasu kuma cikin 'yan mata ake zargin suna amfani da wannan dama wajen hira da samari maimakon sallar. Bugu da ƙari kuma, wani bincike da Taska ta gudanar ya gano cewa wasu unguwannin kuma ba ma sa gabatar da sallar ta tahajjud sakamakon tsoron faɗan daba da tashe-tashen hankula. Taska ta ji ta bakin guda daga cikin ulama'u magada annabawa, Malam Lawal Musa, wanda ya yi jan hankali ga al'ummar musulmi dangane da falalar goman ƙarshe.
Idan mutum ya yi sakaci a farkon Ramadana, to baya kamata a ce kuma ya yi sakaci a wannan gajeren lokacin, wanda ba mu da haƙiƙanin tabbas na cewa dukkaninmu Allah zai maimaita mana, sai dai fata. Amma ina ma kaina nasiha tare da 'yan uwana iyaye mata da kuma 'yan mata, wasu ƙannenmu ne, wasu yayyenmu ne, balma wa'yansu 'ya'yanmu ne. Babu shakka suna yin abin da Allah zai iya fushi da shi a kowane lokaci. Sai ka ga mace ta taho sallar tahajjudi da waya a hannunta, ta kira waccan, ta kira wannan, ta zauna tana ta kallace-kallace a ciki, sa'an nan kuma suna ta zantattuka tare da samari barkatai wanda bai cancanta ba, amma a gida a manufarta ta taho domin gabatar da ibada. To ana fakewa da wannan ibadar akan yi barna, ana fakewa da wannan ibadar a yi abin da bai cancanta ba. Bai kamata mai tahajjudi ya taho da waya ba, sai dai in yar kankanuwa ce saboda kira, ko ya kulle gida in zai tafi ya kira a buɗe masa. To da haka muna jan hankalinku, musamman yan uwa mata, wallahi wallahi matsalolinku suna da yawa, babu shakka ya kamata ku gyara ku tuba. Wannan al'amari fa abu ne wanda yake iya ficewa ko da wani lokaci, haka bai kamata ku rinka sakaci irin wannan ba.
Gyara kayanka dai baya taɓa zama sauke mu raba. Hafsat Muhammad Anas a Taskar Labarai.
To mamana, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Mai saurare, kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Eh, tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewa, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi, lukui-lukui, lumus tubus, kuma ya tsaye, ya tsini, ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Sosu. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To da yake kuma dab al'umma suke da shirye-shiryen fara bukukuwan sallah ƙarama, kasancewar ana cikin goman ƙarshe na watan Ramadana. Wakilin Taska Sani Muhammad Suleiman Hotoro ya haɗa mana rahoto na musamman dangane da yadda ake samun ƙwacen waya a lokutan bukukuwan na ƙaramar sallah.
Irin wannan ɗabi'a dai ta ƙwacen waya da a lokuta da dama akan samu wasu daga cikin gurɓatattun matasa kan yi, musamman waɗanda imani ya yi ƙaranci a cikin zuciyarsu, wajen tafka mummunan rashin imani ta hanyar yin amfani da muggan makamai wajen firgita waɗanda suka buƙaci ƙwace wayar, yayin da wasu lokutan ma wasu da aka yi ƙwacen wayar suka rasa rayuwarsu ɗungurungum. Hakan ce ta sa malamai magada annabawa kan yi iyakar ƙoƙarinsu wajen gudanar da addu'o'in samun shiriya ga irin waɗancan matasa, yayin da a hannu guda kuma mahukuntan kan yi iyakar ƙoƙarinsu wajen daƙile masu aikata irin wannan mummunar ɗabi'a ta ƙwacen waya. Hakan ce ta sa Taska ta tuntuɓi shugaban hukumar nan da ke yaƙi da masu ƙwacen wayar da kuma harkokin daba a jihar nan, kuma babban mai baiwa gwamnan jihar Kano shawarwari akan harkokin tsaro da ma daidaita rayuwar matasa, wato Ino Salisu Sharaɗa. Shin kowane shiri suka yi a wannan lokaci na gudanar da shagulgulan bukukuwan ƙaramar sallah?
So mu ko cewa kai ka je ka gani, zaka fita.
To ka haɗu da anti-phone snatching. Mun san irin gudunmuwar da muke bayarwa, saboda gwamnati ta yi tanadi, ta kuma yin wata mobile court din wadda ita kanta fitowar da ta yi yanzu ba beli. In dai ka yi laifin, mun tabbatar ka yi laifin fa, in muka kama ka, wallahi sai ka girbi wannan shukar da kai, tabbas sai ka girbe ta.
Daga nan Ino Salisu Sharaɗa ya shawarci iyaye da su dinga ɗaukar matakan da ya kamata a lokutan fitarsu sallar tarawih.
Mutum zai fita ba gidansa, iyalansa ba su sani ba, fita hakan ba su sani ba shi yake haifar da wannan abubuwan. Mutum sai ya ji sallah kan ya dawo, sai ka ji an ɗauke kaza a gidansa, an kwashe kaza, an kwashe kaza. Wani wai iyaz billahi sai ka ji har laifin ake irin wannan abu.
To Allah ya shirya. Sani Muhammad Suleiman Wotoro a Taskar Labarai.
To Sani, sannu da ƙoƙari. Masu salon magana dai kan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an je. Can daga babban birnin tarayya Abuja kuma rahotanni ne ke bayyana yadda likitoci suka tabbatar da mutuwar wata mata da ake zargin jirgin ƙasa ya markaɗe ta. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hauwawa Aliyu kan Karofi na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Dama dai kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka aiko ta, inda rahotanni can daga yankin Gwagwa Ido da ke babban birnin tarayyar Abuja suka bayyana mana yadda matar ta cimma sa'i bayan da ake zargin jirgin ƙasa ya markaɗe ta. Ko da yake dai shaidun gani da ido sun yi arba da gawar matar ne a bayan wani kamfani kwance male-male cikin jini bayan da jirgin ƙasan da ke mugun gudu ya wuce, inda kuma nan take aka garzaya da ita babban asibitin yankin Kubwa. Likitoci suka tabbatar da cewa tuni rai ya yi halinsa. Nan take kuma aka killace gawarta a mutuware domin faɗaɗa bincike ko a gano 'yan uwanta. Ai daman dukkanin wani mai rai mamaci ne. Hauwa Ali kan Karofi, Taskar Labarai.
To Hauwa, Allah ya ji kan musulmi. Nan kuma irin salon maganan nan ne da akan ce soyayya gaman jini. A nan kuma wata tsaleliyar budurwa ce ta ce Allah ya kashe ta, ta fasa auren saurayinta mutum, ta zaɓi auren kare. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa ne ya zaƙulo mana wannan labari.
A cikin wani al'amari mai ban mamaki da ya faru a can ƙasar ta Indiya, wata budurwa mai shekaru 18 mai suna Mangil Munzar ta auri wani kare durwa mai suna Shiru. An gudanar da bikin a wani ƙauye a gabashin jihar Kandar, inda aka yi dukkan al'adun gargajiya na aure, ciki har da gayyatar 'yan uwa da abokai da kuma rabon abinci ga sama da mutane 70. Kaji wani hauka! To dangin karen za a kirawo a basu abinci ko kwa dangin bil'adama? Iyalan Mangil sun yarda cewa ta auri karen da za ta take matuƙar ƙauna, kuma za ta kawar da duk wani bala'i ko rashin sa'a da ke bibiyarta wanda zai iya shafar danginta idan ta fara auren mutum. To kai tsaye wannan abu zai faru gare ta na camfi. Wannan kuma ya sanya cewa muddin ta auri kare, a faɗar tasu, wannan bala'i da zai samu ƙabilarta da ita kanta zai wanye, wai a cewar wani abun bautarsu. Kaji mai sauraro. Mangil ta bayyana cewa kowace mace tana da burin ganin ta auri wanda take so, kuma tana da wannan burin, saboda haka za ta auri mutum nan gaba ba tare da ta rabu da mijinta na farko ba, wato kare. Wannan ba shi ne karo na farko da irin wannan al'ada ta faru a ƙasar ta Indiya ba, inda a lokuta da dama akan samu aure tsakanin mutum da dabba ko kuma mutum da itace ko bishiya. Dan in kuna bibiyan mu kun ji mu da labarin wata 'yar ƙasar Indiya da ta aura wa bishiya kanta, to sai kuma ga wannan ta aura wa kare. Na san gaba kaɗan dawakai ma za su samu nasu rabon a mutanen Indiya, mutanen da jama'ar mu na nan ke ta sha'awa, suna ganin Indi ga rawa ga kiɗa. To ashe kiɗa da rawar na banza ne, tunda bai hana su su auri dabba ba a matsayin wai auren da zai yaye bala'i daga cikinsu. Allah ka sa mu yi rayuwa irin ta addinin Musulunci, Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Munzali, ai kowa ya ce zai haɗi gatari, to sai a sakan masa ƙotar. Cikin rahotonmu na rayuwar dabbobi da tsuntsaye da kuma ƙwari, wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta shirya tsaf inda za ta kawo mana ɗabi'ar mage.
Mage, wanda wasu ke wa laƙabi da kuliya, na ɗaya daga cikin dabbobi makusanta ga al'umma, al'amarin da kan sa tsananin ƙauna tsakaninsu da mutane da ta kai har takan kai su kwanta su shari barci a kan gadon mutane tamkar 'ya'yansu, baya ga cin abinci irin na mutane. Wani abin sha'awa ga rayuwar mage shine yadda take da tsafta da kuma saurin sabo, baya da riƙe alƙawari da kuma ɗabi'ar kunya, domin ba ta haihuwa a fili. Mage tana killace ba hayarta, ana amfani da mage wajen bincike. Bisa hakan ce ta sa Taska ta tuntuɓi masanin rayuwar dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, Dr. Ahmad Ismaila Kalas, domin jin yadda rayuwar mage take.
Mage tana daga cikin dabbobi na ita ma ɗaukan ciki take ta haihu. Tana da ƙafafuwa ƙwaya huɗu da idanuwa guda biyu, tana da kunne guda biyu, tana da hanci ƙwaya biyu, sannan tana da gashin baki. Gashin bakin mage aka ce da kai ka irga, za ka same shi daga ƙwaya 1 ne zuwa ƙwaya 24. Sannan mage tana da yatsu ƙwaya biyar, wata ana samunta da yatsu ƙwaya shida. Sannan tana da farata akan kowane yatsu nata. Sannan tana da wata safa wadda take mai da wannan yatsun nata ko kuma faratanta su koma ciki, wannan ba ta fito da su sai idan ta tashi yin farauta ko kuma idan za a yi faɗa ko kuma kare kai daga wani abokin gaba ko kuma wani abu wanda ya kawo mata hari. Sannan mage da kake kallo mai haihuwa ce. Daga lokacin da ta samu ciki zuwa lokacin da za ta haihu tana ɗaukan adadin kwanaki ɗaiɗaiɗaiɗai, cikinta yana kai tsawon wata 3. Sannan kuma mafi akasarin ƙarancin abin da mage take haifa shine yaya ƙwaya biyu zuwa uku, amma tana haifa yaya da kan ƙwaya bakwai har zuwa ƙwaya tara. Sannan kuma mage tana amfani da bakinta ne wajen cin abinci, kuma tana amfani da harshenta wajen shan ruwa. Amfanin da mage ake yi da ita a cikin al'umma, tana yin amfani wajen kawo tsaro ga sauran ƙananan ƙwarurruka wanda suke da cutarwa idan al'umma sun yi ajiye-ajiye na kayayyakinsu.
Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, sannu da ƙoƙari, dama kuma akan ce halitta aya, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Nura Isa Ado tare da Aminu Garba Ɗahir ne suka tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.